Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga Matashiya TV. A yau muna Talata 22 ga watan Rabi'u Sani 1447, daidai ga 14 ga watan Oktoba shekarar 2025. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce sarakunan gargajiya sun cancanci shiga harkokin gwamnati bisa yadda suka fi kusa da jama'a, don haka dole a amince da su a tsarin mulkin ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a jihar Legas a wurin taron Majalisar Sarakunan Gargajiya ta ƙasar, inda ya ce ya zama wajibi a sanya masarautun gargajiya a tsarin mulkin ƙasa. Majalisar Dokoki a Najeriya na shirin mayar da zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni zuwa watan Disambar shekarar 2026 maimakon shekarar 2027. Wannan na zuwa ne biyo bayan da dokar zaɓen da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2025 ta buƙaci a gudanar da zaɓen watanni 6 gabanin lokacin da aka saba gudanar da shi a baya. Dokar ta buƙaci a shirya zaɓen kada ya gaza kwanaki 185 gabanin ranar rantsar da zaɓaɓɓun shugabannin da aka zaɓa. Rundunar Sojin Najeriya ta ce wani soja mai suna Akinleye Femi ya kashe matarsa, shi ma ya hallaka kansa. Muƙaddashin daraktan yaɗa labaran rundunar ta 22 ne a jihar Neja, Kaftin Stephen Wanko ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a ranar Litinin. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar 11 ga watan Oktoba a yankin Wawa a jihar Niger. Babbar Jami'ar Ilorin ta gwamnatin tarayya da ƙaramar jami'a ta gwamnatin jihar da ke jihar Kwara sun bi sahun jerin jami'o'in da suka tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar, wanda ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ASUU ta ba da umarni. Jami'o'in biyu sun ɗauki wannan matakin ne bayan wani tattaki da aka gudanar a yau Litinin. Shugaban ƙungiyar malaman makarantar Dr. Alex Akanmu ne ya bayyana hakan cikin wata tattaunawa da jaridar Vanguard ta yi da shi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta sanar da rasuwar Hajiya Hauwa Ali Kangiwa, sakatariya a hukumar. Kwamishinan zaɓe a hukumar Ambasada Abdu A. Zango ne ya sanar da rasuwar yayin wani taron manema labarai da addu'a da aka shirya wa marigayiyar a helkwatar hukumar a Kano a ranar Litinin. Marigayiyar ta rasu a ranar Asabar bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim da abokiyar aiki na Amina Abdurrahman Hassan, ni da na karanta Ummu Sara'u Murtala Muhammad nake cewa mu wuni lafiya.